To an gaishe da Aisha Sharif Baffa, za mu sake komawa Najeriya. A jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar, ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin jam'iyyar PDP mai mulki a jihar da kuma APC mai adawa akan zargin neman yin amfani da kuɗi wajen murɗe hukuncin kotu akan zaɓukan jihar. Jam'iyyun biyu dai sun zargi junansu da murɗiya ne bayan wata hira da aka naɗa, wadda a ciki wani ya yi ƙirarin cewa ya riga ya fitar da hukunci akan shari'ar da ke gudana. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfarar ce ta fara zargin, inda ta ce ta gano wata makarkashiya da jam'iyyar APC da makarrabanta ke shiryawa ta neman ƙwace mulki daga hannunta. Magaddashin shugaban jam'iyyar, Honorable Muktar Muhammad Lugga, ya ce sun samu madogara ne daga wata hira da aka naɗa ta sirri tsakanin wani ɗan jam'iyyar APC da wasu mutane a jihar Zamfara.
Yake nuna cewa mai girma tsohon gwamna a Dr. Abdulaziz Yari Shatiman Mafara ya ba shi kuɗaɗe har miliyan 100, wanda ya ce a zo a raba ma 'yan majalisa na jihar Zamfara domin su tsige speaker. Ban kuma maganar da Anas Sani an kai, wanda ma ga bai kamata mu yi shiru ba, shine cewa zaɓen da aka gaba, wanda a halin yanzu yana gaban tribunal a Sokoto, ya yi kirari da cewa yanzu haka shi yana da kafi na zartarwa wanda aka yi na hukunci.
To sai dai a nata ɓangaren, jam'iyyar APC mai adawa a jihar ta Zamfara ta ce wannan zargin bashi da tushe, kamar yadda sakataren yaɗa labaranta Malam Yusuf Idris Gusau ya shaidawa BBC.
Wanda ya je suke cewa ya fidda audio, ya yi maganganu, wa'yan sun recording ɗin shi. Ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, bai taɓa riƙa mukamin jam'iyya a APC ba. Gwamnatin APC da aka a jihar Zamfara ba a taɓa bashi mukami ba. Ɗan jarida ne mai ofis a Zamfara wanda shi ke da kamfanin shi na Thunder Blowers. Su PDP sun riga sun tsorata ne da hukuncin da ake a kotu, domin idan har Dr. Anas Anka za a yi zargi, to zargin shi dan PDP ne. A audio da ya fitar ya ce shi abokin Dauda Lawal ne. Sannan ofis ɗin shi da yake zaune, Dauda Lawal ya bashi ofis ɗin. To mu a jam'iyyance ba mu da alaka da Anas, don haka jawaban da Anas ya yi can, su je can da su da shi su karata.
Wannan dambarwa dai ta tilastawa majalisar dokokin jihar dawowa daga hutun da take yi, ta kuma yi zama na musamman domin warware zare da abawa. Honorable Hamisu A. Faru, mai wakiltar mazaɓar Bukkuyum ta Kudu a majalisar, ya shaida mani matsayar da suka cimma bayan kammala wannan zama.
Majalisa matakin da ta ɗauka ta wanke kanta a duniya cewa ba bata ba. To shi na muka son duniya ta san cewa Abdulaziz Yari yana driving ɗin cases ɗin jam'iyyar PDP, 'yan majalisunsu da gwamnansu, domin ya tabbatar da ga bayan da aka yi an bayyana ya ba da maƙudan kuɗaɗe a alƙalai. Ga links na yana fita a social media, kowa ya gani a ya ƙwace gwamnan jihar Zamfara. To kaga yan haka ne ya shige mafanel gaba.
Amma idan muka bi yadda ka ce, wani ya ce to tunda ku 'yan majalisa da kuma akwai zargin akan ku, kun musanta cewa an ba ku wannan kuɗi, ta yaya za a iya tabbatar da cewa an ba su kansa alƙalai kenan?
Yaron shi wannan mai tunda ya faɗi cewa alƙalai sun yi revealing judgment.
Kwatankwacin irin wannan ya faɗi cewa ku kanku 'yan majalisa an ba ku yadda za ku samu ku cire duk wani wanda ake so a cire. Idan dai naku zai zama ba gaskiya ba ne, ta yaya za a yi shi kuma na alƙalan su kuma ya zama gaskiya kenan?
Shi nashi na faɗa maka ya faɗa, mu kuma namu allegations na kuma mun yi zama na gaugawa, dole mu faranta mu faɗa ma duniya allegations ne, kuma mun ɗauki mataki na 'yan sanda da DSS. Yanzu ma nake faɗa maka yana hannun DSS.
Da alama dai dukkan ɓangarorin biyu za su ci gaba da nuna yatsa ga juna a game da wannan dambarwa, watakila ma har ya zuwa bayan hukuncin da kotu za ta bayar a game da zaɓen jihar da aka shigar a gabanta. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.